Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 10. Muna cikin littafin nan ne mai suna Jawahir, wanda ƙungiyar unguwar Shanu Youth Development Forum ta ɗauki nauyinsa, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi zan gabatar. Kada ku manta ku danna subscribe kana da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne wajen da Jawahir ta shiga asibitin a daidai lokacin daga an buɗe wata ƙofa an turo wani akan keke. Ido ta ware tare da faɗin M Samir. A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Dago kai yayi suka haɗa ido shi da ita, ganin irin kallon da take mai wanda ya saba ganin irin shi, amma sai dai nata ya bambanta da sauran, domin duk wanda ya gan shi sauri yake ya bashi fefa don ya mishi signing, amma ita wannan tsayawa ta yi ta buɗe ido tana kallon shi. Abin ya ɗan bashi mamaki, don haka ya sakar mata murmushi ko za ta dawo cikin hayyacinta in ma tana tunanin ba shi ta gani ba, amma ko gezau ba ta yi ba daga kallon nashi da take yi. Kai ya girgiza daidai lokacin da aka tura shi suka wuce gabanta. Jawahir yanda kuka san gunki haka ta tsaya ido buɗe. Bige ta ɗin da aka yi ne yasa ta dawo hayyacinta ta fara dube-dube, amma bata gan shi ba. Jin ihun da take ta yi yasa ta fita da gudu, wanda ya daidai da lokacin da aka taimaka mishi ya shiga mota. Wani irin kuka ta saki da ta ga an ja motar da ya shiga sun bar wajen. Da yake Turai ne babu ruwan kowa da kowa, haka ta yi kukanta don kanta ta gaji, ta tashi ta fita daga asibitin ta fasa zuwa wajen ambasado da ta yi niyya. Gida ta koma da kuka, annan ta ga Dad shi da Khalil ganin ta shigo tana kuka. Dad ya tashi ya riko ta yana tambayar lafiya Jawahir, daga ina haka, mai aka miki, mai ya faru da ke? Duk lokaci ɗaya jero mata tambayoyin da ta kasa amsa mishi sai kuka. Mom ta fito da sauri tana faɗin mai ya faru kuma. Cikin kuka ta ce Dad wallahi yau na ga M Samir da ido na. Mom tsaki ta yi tare da faɗin abin naki har ya kai haka ko? Cikin kuka ta ce Mom daga Allah babu kowa ko? To wallahi na ga M Samir da ido. Dad ya ce a ina? Ta ce Dad na je asibiti domin in ga ambassador saboda in ƙara roƙon shi ko akwai wata hanya. Ban kai da zuwa ɗakin ambassador ba sai gashi an turo M Samir a kan keke daga wani ɗaki an fitar da shi. Khalil ya ce baki mishi magana ba? Ta ce wallahi na kasa gaba ɗaya lokacin da na gan shi komai nawa tsayawa yayi har murmushi yayi min. Wani hawaye mai zafi ya ƙara fito mata, ta ce ko da yau na bar ƙasar nan zan yi farin ciki domin na ga abin da nake burin gani, nake mafarkin gani, kuma sai dai kash burina bai cika ba tunda ban mai magana ba. Kamo hannun mom ɗinta ta yi tana kuka lokaci ɗaya kuma ta tsugunna a ƙasa kamar mai neman gafara ta ce mom bai yarda da ni ba ko? Mom ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce na yarda da ke Jawahir. Mashi Jawahir ta yi sannan ta ce mom ki tausaya ma rayuwar yarki, na san kun fi kowa so na mom, wallahi da kin ji abin da nake ji da kin amince da duk wani abu da na roƙa daga gare ki. Wallahi mom duk wannan abin da nake yi saboda so nake yi wanda ba ni na sa ma kaina ba, Allah ne ya sa min. Mom yau ko da M Samir bai aure ni ba ina so in yi magana da shi ko da sau ɗaya ne a rayuwana. Mom dan Allah ki bar ni in yi wata ɗaya a ƙasar nan kafin in dawo, na miki alƙawarin in dai na yi wata ɗaya ba tare da na gan shi ba wallahi zan dawo, sannan na ba ku zaɓi ku aura min duk wanda ya yi muku. Mom dan Allah ki tausaya min. Mom ajiyan zuciya ta yi tare da ɗago Jawahir daga tsugunnan da ta yi ta ce shikenan na yarda zan yi kafara na rantsuwan da na yi, zan bar ki ki yi wata ɗaya, amma ke ma ki sani ki riƙe alƙawarin da kika ɗauka, in baki ga M Samir ba duk wanda muka baki zaki yarda ki aure shi. Kai ta ɗaga tare da faɗin na yi alƙawari mom ko waye zan aura. Mom ta ce shikenan, sannan ina so ko mai zaki yi ki ji tsoron Allah ki riƙe mutuncinki a matsayinki na ɗiya mace wacce rayuwarta kalilan ne. Ta ce insha Allah mom ba zan baku kunya ba. Ranar Jawahir ta saki jiki na farko yau ta ga M Samir, gashi kuma mom ta yarda za ta barta. Haka suka yi tafiyar dan gobe su mom za su wuce Najeriya. M Samir yana kallon lokacin da Jawahir ta yi ƙasa tana kuka, abin ya bashi mamaki. Na farko irin kallon da take mishi da kuma sanda ta fito da sauri ta ga sun wuce ta yi ƙasa tana kuka, abin ya ɗaure mai kai.
Har ya ji yana son sanin dalilin kukan nata. Duk yadda aka yi ya san ba 'yar ƙasar su bace, dan bata mishi kama da 'yar ƙasar ba, dan ta fi mishi kama da Balarabiya gaba ɗaya. Da tunanin Jawahir suka ƙarasa gidan shi da zai zauna shi da Soniya. Bayan sun shiga ciki, Soniya ta ce bari ta je ta mishi wanka. Ya ce, "No, zan yi da kaina," dan ya san dad ɗin shi zai iya zuwa at any time. In kuma ya ga hakan ran shi zai ɓaci, shi kuma baya son ɓata mahaifin shi rai. Babu yanda Soniya bata yi ba, amma ya ki yarda. Tashi yayi yana jan kafa ya shiga toilet. Yana iya tafiya amma yana ɗan gishi. An sa shi a keken tura marasa kafa ne saboda shi celebrity ne. In ya fito da kafan shi, duk yawan security ɗin shi, mutane za su yi ta ihu. Gashi kuma asibiti ne, sai yasa aka sa shi a kai. Kuma duk da hakan mutane sun gan shi ɗin. Ko da ya shiga toilet, tunanin Jawahir ne ya dawo mishi, mai yasa take kuka? Kuma dai me, daga gani tana cikin damuwa, sannan daga ganin alamunta tana son magana da shi. A hankali ya furta, "I have to find her." Yau su mom za su koma Najeriya, dukan sun shirya, an saka musu kaya a mota don zuwa airport. Mom tana ta Jawahir nasiha tare da ƙara tuna mata ta riƙe mutuncinta na ɗiya mace. Har suka fita suka nufi airport, aka fara kira, nan su mom suka fara shiga cikin jirgi. Jawahir tana ta ɗaga musu hannu har jirgin su ya tashi, sannan ta koma gida. Ko da ta nufi gida, wanka ta fada ta yi, ta sa wata top mara hannu tare da wani wando three-quarter, ta sa boyfriend jacket mai dogon hannu, ta sa bottle ɗin boyfriend ɗin tare da saka wata hula a kanta. Duk da bata yi makeup ba, ta yi kyau sosai, don ita Jawahir bata cika son yin kwalliya ba, ta fi son zama haka. Ta gaban wani ɗaki ta je ta zauna. Da yake gidan gidan sama ne, ta wajen ɗakin yana nuna maka ko ina da ina da gidajen da ke kusa da su, da kuma motoci masu tafiya da mutane masu wucewa. Zama ta yi tana ta kallon masu kaiwa da komowa. Lokaci ɗaya kuma ta fara tunanin M Samir, amma idan ka ganta za ka ɗauka mutane take kallo, amma hankalinta baya wajen gaba ɗaya. Wani siririn hawaye ne ya zubar mata a ido, tunawa da ta yi ta ga M Samir ido da ido amma ta kasa yi mishi magana. Lokaci ɗaya kuma ta saki murmushi domin ta tuna da irin murmushin da ya yi mata. Ido ta lumshe tare da faɗin, "Na san kai ma zaka so ni kamar yadda nake son ka." Haka ta ta tunani a wajen har yamma ta yi ta shiga cikin gida. Bayan M Samir ya fito daga toilet, kare ma ɗakin kallo yayi, lokaci ɗaya kuma ya yi tsaki domin ba shi da kayan sawa a nan. Jikin shi ɗaure da tawul ya fito falo, ya ga Soniya tana kallon news. Sunanta ya kira tare da faɗin, "Ba da kayan sawa a nan." Murmushi ta yi tare da tashi ta nufe shi, ta yi hugging ɗin shi tana faɗin, "Kar ka damu, ai babu inda zaka. Na fi son ka zauna a haka in yi ta kallon ka." Daidai lokacin dad ɗin shi ya shigo, da yake sun bar ƙofar falon a buɗe. Jin sallama dad ɗin shi yasa ya ɗan ja ta baya, amma sai ta ƙara manne shi tana faɗin, "Come on." Dad ɗin shi ran shi ɓace ya juya ya fita daga gidan. Ganin haka yasa ya tura Soniya na faɗin, "Mai kike yi haka? Baki ji dad ɗina ba ne?" Tace, "Na ji, to mai kake so in yi mishi?" Maganar ta ya ɗan bashi haushi, amma sai ya dake ya ce, "Da ya shigo sai ki sake ni, sannan ki dawo ki zauna. Kalla fa yanda nake daga nisa, ke so kike yi tunanin ko wani abu muka yi?" Ta ce, "Sai mai dan yayi tunani hakan, ni ba damuwa ta ba ne." Cikin bacin rai ya ce, "Look Soniya, ina son ki sani idan ke ba damuwanki ba ne, to ni damuwa na ne, domin addini na bai ce in yi hakan ba." An ta dakatar da shi da faɗin, "Ya isa haka. Ni na ce ka shiga cikin addinin ka mai takura ma mutum, addinin da baya ba mutum yancin kansa? So ya kamata ka gane gaskiya ka dawo Kiristan, dan shine hanya mai bullewa." Shiru yayi yana kallon ta cikin mamaki har ta gama, sannan ya ce, "You are wrong, Sonia. Addini na shine addini mai ba ma mutum yanci. Addini na mai haske, that Islam. Addini na ya haramta zina, sai yasa Allah ya ba ma namiji daman auren mata har huɗu domin guje ma baraka." "What you mean, your religion allow you to marry more than one woman?" Kai ya ɗaga mata alaman e. Cikin zafin rai ta ce, "What kind of religion is this? How can man marry four wives?" Dan murmushi ta yi mai zafi, sannan ta ce, "Kana nufin idan muka yi aure zaka ƙara auren wata?" Kai ya ɗaga mata tare da faɗin, "Ba ni da burin auren mace fiye da ɗaya, amma ban san abin da Allah zai yi ba." Cikin rashin fahimta ta ce bata gane ba. Ya ce, "Idan Allah ya sa zan ƙara, zan ƙara, zan ƙara, in kuma bai sa Ta dakatar da shi cikin kuka ta faɗin ita ba za ta iya auren shi ba, don me zai ce zai ƙara wata mace bayan ita, sannan ya san ita a nata addinin mace ɗaya ake aure. Kallon shi ta yi cikin fushi ta ce, "Ba zan zauna da kai ba. Yau zan tafi, sannan ba zan dawo ƙasar nan ba ko in zo gare ka ba har sai ka canza addini, domin ba zan iya auren musulmi ba tunda haka addinin ku yake." Tana faɗin haka ta fita, yana ta kiranta amma bata tsaya ba, gashi babu kaya a jikin shi. Ko da ta fita, ɗaukar jakarta ta yi a motar da ya kawo su ta wuce. Zama ya ɗaura hannu a kai alaman damuwa, lokaci ɗaya kuma ya yi tsaki tare da ware hannu alaman ban damu ba. Ɗaki ya koma ya ɗauko waya ya kira waya don a kawo mai kaya. Yana gama faɗin abin da yake buƙata ya kashe wayan. Jawahir kullum ba ta fita, sai dai ta zo wajen ɗakin nan ta kallon mutane masu wucewa. Yau ma tana zaune har yamma, ta ji gaba ɗaya zaman ya ishe ta, don haka ta fito waje ta tsaya ta gaban gidan tana kallon gidan da ke kallon nasu, domin gidan ya burge ta yanayin yadda aka tsara gidan. A hankali ta furta, "Duk yanda aka yi su ma nan ƙasar nan area din yana ɗaya daga cikin wajen da masu kuɗin ƙasar suke, don gaba ɗaya tsarin gidajen da ke wajen gwanin sha'awa." Ganin giftawan mutum ta yi daga gidan, ɗan murmushi ta yi tare da faɗin, "Bari in yi karambani in leƙa gidan ko zan saba da su, na zama mutum ɗaya babu daɗi." Ɗan shiru ta yi tana nazari, nan fa ƙasar waje ne ba Najeriya ba, in ta je mai za ta ce musu? Wata zuciya ta ce, "Ki je, maybe ma sun san M Samir ɗin ɗinki." Dariya ta yi lokaci ɗaya kuma ta nufi gidan. Ko da ta ƙarasa ƙofar gidan, mutumin da ta ga ya gifta ta gani yana tsaye da ledoji a hannunsa, alaman yana jira a buɗe mai ƙofa. Cikin harshen Turanci take ce mai sannu ni. Bata kai ga ƙarasa maganan ba ka buɗe ƙofar. Tsayawa ta yi cak tare da zarar ido tana nuna wanda ta gani da hannu alaman kai ne ko gizau ne. Lokaci ɗaya kuma ta yi murmushi tare da faɗin, "No, no, ido na ne, ba M Samir ba ne. Mai yasa ido na kamun ƙarya? Mutumin da ganin shi an ce min ba mai yiwuwa ba ne, sai gashi da tawul a gabana." Duk cikin harshen Turanci take magana. Shi ko mamaki abin ya bashi ganin yadda take mamaki kaman ba shi ta gani ba. Lokaci ɗaya kuma ya yi dariya, tunawa da ya yi ita ce shi ma yake nema. Matsawa ya yi kusa da ita tare da riƙe ta ya hura mata iska a fuskanta ya ce, "Ni ne M Samir, ni ne a gabanki." Faɗowa ta yi jikin shi, ganin kamar bata motsi yasa ya fara jijjiga ta. Ɗaukan ta yi cak ya shiga da ita cikin gidan, bai ajiye ta ko ina ba sai cikin ɗakin shi, akan gadon ɗakin ya kwantar da ita. Mutumin da ya kawo mai kaya ya ajiye ya wuce. Toilet ya shiga ya ɗibo ruwa a hannunsa ya yayyafa mata. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi tare da buɗe idonta dishi-dishi ta fara gani. Fuskar M Samir ta gani, wanda ya sa ta buɗe idon nata da sauri tana faɗin, "Ba shi ba ne, ba shi ba ne, mafarki nake, ta ya zan gan shi lokaci ɗaya ba tare da na sha wahalan da ake faɗa min ba?" Ganin kamar tana kwankwanto yasa ya kai bakin shi cikin nata ya fara kissing ɗinta. Gaba ɗaya komai nata ya tsaya cak. Sai da ya kissing ɗinta na wajen minti 1 sannan ya sake ta, don ya tabbatar yanzu za ta cire komai da take tunani ta san shi ɗin ne da gaske. Amma ga mamakin shi sai ya ga ta tsaya cak. Kai ya ɗan buga, wanda hakan ya nuna mishi shine first time da aka taɓa kissing ɗinta. Ɗan murmushi ya yi tare da jan hancinta da haƙorin shi. Ihu ta saki tana kallon shi, ya ce, "Yes, ni ne a gabanki." Nuna shi ta fara yi tana murmushi, lokaci ɗaya kuma ta fara kuka. Kallon ta ya tsaya yi yana mamaki. Rungume shi ta yi ta ci gaba da kuka ta fara faɗin, "Ban taɓa tunanin zan ganka ba a rayuwana, duk da na zo nan ƙasar don in ganka, amma an ce min ganin ka ba abu mai sauƙi ba ne. Kullum na yi sallah sai na roki Allah ya domin ya nuna min kai ko da sau ɗaya ne a rayuwana. Na ganka a asibiti lokacin ban san dalilin da yasa na kasa yi maka magana ba, sai gashi yau Allah ya nuna min kai, ga ka a gabana, jikina a cikin naka, duk da ba da son raina na yi hakan ba, tsabar farin ciki ne." Cire jikinta ta yi daga nashi ta ci gaba da faɗin, "Ba na kallon ball, amma ranar da na fara kallo na ganka lokacin ka ci ball, na ji ana ta kira M Samir. Tun da na ganka na ji Allah ya sa min son ka. Idan ina magana iyayena suna min kallon kaman ba ni da hankali, amma ni ɗaya na san abin da nake ji. Ba ni da wani buri da ya wuce in zama matarka, amma an ce min hakan ba mai yiwuwa ba ne saboda celebrity ba zai taɓa auren 'yar Najeriya ba. Ko da buri na bai cika ba, zan yi farin ciki na ganka, kuma kai ne namiji.
Kai ne namiji ɗaya da ka fara kissing ɗina na farko a rayuwana." Dan shiru ta yi tana kallon shi, shi ma kallon ta yake. Lokaci ɗaya ya fara magana cikin Turanci shi ma, ya ce, "Lokacin da na ganki a hospital, irin kallon da kike min, na san kina da magana a bakinki, domin na saba ganin mutane kala-kala, amma ke irin naki kallon na daban kike min. An kuma lokacin da za mu tafi na ga sanda kika faɗi kina kuka." Dan shiru yayi, sannan yayi ajiyan zuciya ya ce, "Ya sunanki?" Ta ce, "Jawahir." Kai ya ɗaga tare da ƙara nanata sunan ya ce, "Nice name, amma baki kama da 'yar Najeriya ba, kin fi kama da 'yar Dubai." Murmushi ta yi cikin jin daɗi, ya ci gaba da faɗin, "Na gode da ƙauna da kuma so da kika nuna min, amma I'm sorry to say ina da wacce nake so. Na gode da ƙauna." Idanta ne ya kaɗa ya yi ja, ƙirjinta ya fara yi mata zafi. Lokaci ɗaya ta ji wani abu yana son taso mata. Ganin halin da ta shiga yasa ya tashi ya ɗauko mata ruwa ya bata, amma bata ma san yana yi ba. Ganin haka ya buɗe ruwan ya sa mata a baki. Babu shiri ta buɗe bakin ta fara sha. Lokaci ɗaya kuma ta kawar da goran ta fara kuka mai ƙarfi tare da riƙo hannun shi ta fara faɗin, "Ban bana tunanin akwai wacce za ta so ka kamar yadda nake son ka. Wallahi son ka gaskiya, wallahi son gaskiya nake maka, ba na wasa ba. Ka kalli idona, babu komai sai son ka." Tashi yayi ya bar wajen. Jim kaɗan sai gashi ya sa kaya. Tashi ta yi ta zo inda yake tana kuka, ta rungume shi tana faɗin, "I love you." Dan jan ta yi ya mata peck a goshi, sannan ya ce ta daina kuka. Sakin ta yayi tare da fara tafiya, ce zai fita zuwa wajen dad ɗin shi. Yana faɗin haka ya fita. Ƙasa ta yi tana kuka sosai kamar ranta zai fita. Ta yi wajen awa ɗaya tana zaune a wajen tana kuka, sannan ta tashi da ƙyar ta nufi gidanta. Har wani jiri-jiri take ji. Ko da ta shiga gida, a falo ta kwanta tana kuka gwanin ban tausayi tare da surutai kala-kala. "Dama mom ta faɗa min babu abin da zai yi da ni. Mai yasa na kasa yarda da mom? Mai yasa ya ƙi yarda da ni?" Kuka ta kuma saki tana faɗin, "Mai yasa, mai yasa?" Tana kuka. Shi ko yana fita direba ya ja shi zuwa gidan dad ɗin shi. Ko da suka ƙarasa, tafiya yake da ƙyar yana jan ƙafa. A falo ya ga dad ɗin shi, gaida shi dad ɗin ya amsa fuska ɗaure. Murmushi M Samir ya yi tare da nufan wajen dad ɗin nashi, ya kamo hannun shi yana faɗin, "Ka yi haƙuri dad, ɗanka baya abin da kake zargi, ka yarda da ni." Dad ɗin ya ce, "Ba na zargin ka da yin komai wanda ya saba ma shari'a, amma ka san idan mace da namiji suka keɓe da ukunsa shaiɗan ne, ina jin tsoron ka faɗa halaka. Samir, ba na son ka da wannan yarinyar kwata-kwata, na fi son ka auri musulma, ya fi yanda yaranka za su taso cikin cikakkiyar tarbiyya." M Samir ya ce, "Okay dad, na ji, amma sai ka faɗa min who is my mom and I want to see her picture. Idan ka faɗa min zan yi duk abin da ka ce min." Cikin fushi dad ɗin ya ce, "Kar ka ƙara min irin wannan tambayar." M Samir cikin damuwa ya ce, "Why dad? Mom ɗina ka ce ta rasu, mai yasa kake ɓoye min labarinta? Why dad?" Dad ɗin ya ce, I don't want you to know anything about your mom." Shi ma cikin ɓacin rai ɗin M Samir ya ce, "Why dad? Me a ciki dan na sani?" Dad ɗin ya ce, "Wani abu ne, because she is still alive." Shiru dad ɗin ya yi domin bai yi zaton maganan za ta fito ba. M Samir ya ce, "What?" Dad ɗin shiru ya yi ba tare da ya ce mishi komai ba. M Samir ya ce, "Dad, you mean you are telling me lies all these years? Why dad? Mai yasa ka ɓoye min mahaifiyata? Why dad? Mai na maka da na fuskanci wannan hukuncin? Dad, tell me, ina mom ɗina? I want to see her please." Kuka ya saki yana faɗin, "Mai yasa ka raba ni da mom ɗina all these years? Mai yasa?" Kuka ne ya ci ƙarfin shi ya kasa ƙarasa maganan da ya yi niyya. Dad ɗin cikin tashin hankali ce, "Samir, ina jin kunya tare da takaicin faɗa maka ko ya aka yi na same ka shekaru 30 da suka wuce. Amma yanzu zan baka labari. Na yi aiki a Najeriya a garin Abuja, amma da yake aikin contract ne na titi, an kuma lokacin kamfani ɗina aka ba aikin. So dole yasa na zo Najeriya. Ganin yadda aka yi aikin yayi kyau yasa aka ƙara ba mu kamfani ɗina wani aiki, wanda yasa dole na dawo Najeriya. Amma wannan karon a wani gari na sauka, Yola. Garin akwai wani yare ana ce musu Fulani. Ina son al'adun garin, an kuma akwai abin da suke saidawa, nono. Ina son abin sosai. Akwai wata yarinya mai suna Kausar, kullum tana kawo min nono ina siya. Bata jin Turanci, ni kuma bana jin yaren su. Haka za mu ta magana kaman kurame har na dan fara koya mata Turanci. Da yake tana da hazaka sai ta fara ganewa. Wanda bata gane ba ta yi shiru. In na ga ta yi shiru sai in gane bata gane ba ne.
Aikin da zan yi a Yola yana da yawa. Mun saba sosai, sai daga baya na gane ashe santa nake yi, domin kuwa akwai lokacin da ta yi kwana 2 bata zo ba. Na shiga damuwa sosai, gashi ban san gidansu ba. A cikin yaran da suke mana aiki na tambayi wani ko ya santa, ya ce eh, ya santa, ya san gidansu. A lokacin da na je gidansu na samu babanta baya jin turanci, sai mutumin da na je da shi yake fassara mishi abin da nake faɗa. Nan na tambaya ya jikin Kausar, ya ce lafiya da sauƙi. Inda na buƙaci in ganta, tana jin jiki sosai, ta ji daɗin gani na, inda na ce ma mahaifinta mu kai ta hospital, ya ce a'a, ba sa zuwa asibiti, su a gida suke magani. Babu yanda ban yi ba, amma tsohon nan ya ƙi yarda. Haka na haƙura na dawo cike da tausayi ga santa da ya kama ni lokaci ɗaya. Ganin ba zan iya jurewa ba yasa na ɗauko doctor ya zo ya duba ta. Da ƙyar babanta ya yarda, dan aka duba ta aka gano malaria ne yake damunta. An bata magani, cikin kwana 2 ta warke kamar ba ita ba. Babanta ya ji daɗi sosai, inda a nan nake faɗa ma babanta ina son aurenta. Tam ya tamke fuska tare da faɗin ba zai taɓa yiwuwa ba, yar shi ba za ta auri bature ba, kai ko bahaushe ma ba ma yar shi ba, balle shi da ma ba ɗan ƙasar nan ba ne. Haka na dawo gida jiki a sanye tare da tarin tambayoyi. Shin meye laifi na dan ni ba ɗan ƙasar nan ba ne? Ni ma fa musulmi ne kamar su. Nan ina zaune sai ga ta zo cikin dare tana kuka, wai dama ina son ta, ban taɓa faɗa mata ba, gashi yanzu babanta yana ƙoƙarin aurar da ita ga wani ɗan uwanta. Hankali na ya tashi sosai, na shiga damuwa, amma irin kukan da take yi shi yasa na fara rarrashinta, har ta kai ni da taɓa jikinta, inda shaiɗan ya yi nasara akan mu muka aikata aikin da na sani. Ranar na yi nadama sosai, haka ita ma babu abin da muke mu duka sai kuka. Haka ta tafi gida. Tun da ta tafi ban ƙara ganin ta ba. Na shiga damuwa sosai, har ta kai ni da ƙara zuwa gidansu don in ga mahaifinta ko zai haƙura ya bani ita, amma ya ƙi. Babu irin magiyan da ban mishi ba, amma ya ƙi saurara ta. Daga ƙarshe ma kora ni yayi. Ana cikin haka kwatsam sai ga ta zo ta same ni tana kuka, wai tana da ciki, innarta ta gano, tana roƙona in bar garin domin in ta faɗa shi ne ya mata cikin, komai zai iya faruwa. Wanda zai aure ta zai iya kashe ni domin ba shi da imani. Da farko na ki yarda, amma irin kukan da take yi da roƙon da take ta min yasa na bar ƙasar gaba ɗaya. Ina nan Spain ina fama da tunaninta da kuma watan da za ta haihu. Har lokacin yayi na koma Najeriya, ban bari kowa ya ganni ba. Na nufi gidansu cikin dare suna bacci, na ɗauko ka na gudo da kai ƙasar nan tare da taimakon wata abokiyar aiki na wacce ita ma 'yar Najeriya ce, ta zauna a matsayin mamanka. Tun kana ƙarami kaman ka sak na mahaifiyarka, sai dai ka ɗauko farina, duk da ita ma fara ce amma na fita. Tun da na ɗauko ka ban ƙara komawa Najeriya ba har yau, amma na san mamanka tana raye, sannan har gobe ina son Kausar. Wannan dalilin ne yasa na ƙi yarda in yi aure. Kuka M Samir yake sosai tare da faɗin, yanzu dama ba ta aure aka same ni ba, ni shege ne. Kuka ya ci ƙarfin shi. Dad, duk wannan abin da kuka aikata sai da ka raba mom ɗina da ni, why, why? Dad, ka san irin ciwon da za ta ji kuwa? Ka san wani hali za ta tsinci kanta? Shin ka san ya za ta ji in ta tashi bata ganna ba? Duk baka yi wannan tunanin ba, ka raba ta da ni. Kuka yake sosai, lokaci ɗaya kuma ya fita ya bar gidan. Dad ɗin yana kiran shi amma ko ta kan shi bai bi ba, ya wuce abinsa cikin tashin hankali, ko mota bai shiga ba, a ƙafa yake tafiya. Yayin da mutane suka fara ihu tare da zagaye shi, security ɗin shi da ke bin shi da ƙyar suka fito da shi daga cikin mutane suka sa shi a mota. Kallon direba ɗin ya ce ya kai shi gidansa. Tunda ya faɗi haka bai ƙara cewa komai ba sai kukan da yake yi har suka ƙarasa gida. Da sauri ya shiga ya fara dube-dube, lokaci ɗaya ya furta, "Where is she?" Fita yi da sauri ya fara tambayar security ɗin shi, ina yarinyar da ta zo ɗazu, ina take? To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ga M Samir nan ya zo yana tambaya ina yarinyar da ya fita ya bar ta ɗazu take. Shin za mu ji me take, yaya abin zai kaya? Ga dai shi na M Samir an gaya mishi ba ta hanyar aure aka same shi ba. Shin ku biyo mu a cikin shiri na gaba mu ji ya za ta kasance.